Ka sake ta nace.
Mama, dan Allah ki haƙuri.
Nace ka sake ta ko in tsine ma.
A'udhu billahi. Mama, me yi zafi har haka?
Ba za ka sake ta ba?
Dan Allah mama ki haƙuri, wallahi ina son mijina, dan Allah.
Ba na ce ka sake ta ba?
Dan Allah kaka sake ni, dan Allah.
Dan Allah.
Allah ya
A ya haƙuri, ya haƙuri. Mama, dan sake ta. Na sake ki saki ɗaya, biyu, uku.
Let's watch this video.
Hello boka. Boka, na shiga uku, mafarki ne ya sake ni.
Ni ne na gwada ki, na fito miki a mafarki saboda sauran kuɗi na da baki kawo mini ba, ina kiran ki ba kya ɗauka.
Boka, in dan wannan ne ka tura min akan numban ka, dan Allah in tura muku kuɗin ku.
Ki cire ziron farko ki sa min a Opay wannan numban, za ki ga an rubuta Bala Balbala Buniya.
To shikenan, yanzun nan zaka gani.
Ashe baka da hankali da zaka je kama mahaifiyarka gidan haya saboda kawai suna samun saɓani da matarka. Mu kaga mun kama ma iyayenmu gidan haya ne? Wawa kawai. Ita matar taka me yasa ba za ka je kama mata gidan haya ba? Ni a gidan ba tare nake da mamata ba.
Wallahi tallahi sai mu ma dukan tsiya. Ai iya shege ne. Wallahi tallahi sai mu dace ka. Dan banza mara kunya. Ba ka mu kai da iyayen mu, wallahi tallahi. Allah ya isa tsakanin mu da kai. Wallahi na yi dana sanin ka, wallahi tallahi. Wannan zuba ban da mutunci ne. Mu a matsayin mu na abokan, wallahi ka cuce mu. Allah ma da ya ce uwa. Uwa, uwa. Allah ya sa. Dan gofar uba marar mutuncin yaro kawai. Wallahi da ban san ka ba. Na yi da sanin ka, wallahi. Wallahi da ban san ka ba. Kamar shi wallahi sai mu da kace tak in kai saka kace tak kace tak, wallahi sai mu da ka dan iska kawai. Ka sake ni, ka sake ni, wallahi wallahi da dukan tsiyaye in kashe ka, wallahi sai in kashe ka, sai in kashe ka wallahi da duka. Wannan aikin mutunci ne, mu da ba mu san ka ba wallahi.
Yaya, kwata-kwata baka yi wa mama adalci ba. Abun nan yayi daidai? Kana lissafin kayi tunani mai kyau? Uwa fa! Yaya, baka mana adalci ba, na rantse da girman Allah. Wani yana so da zai ba da duk abin da ya mallaka. Ya ga iyayen shi, yaya, da zai ba da, amma kai kana tare da taka mahaifiyar. Yaya, ka rasa inda za ka kawo ta sai gidan haya akan matarka. Muguwa, azzaluma, maha'inciya.
Mama, buɗe idonki.
Na buɗe.
Gashi.
Menene kuma wannan?
Mota na siya miki.
Mota ɗana?
Mota na siya.
Mota ka siya min?
Yi mama.
Allahu akbar, Allah na gode maka. Allah abun godiya. Taɓa mota?
Motar ki ce mama.
Wannan mota na ne?
Ce mama ki Mallakin ki ce, je ki.
Kai. Wallahi taɓa mota, mota kuma, ah, ikon Allah. Ah, ikon Allah, Allah na gode maka. Kai, aihuwa ta yi rana. Allah ya maka albarka. Ikon Allah. Ye, lallai. Wannan duk tawa ne? Allah ya maka albarka. Allah mun gode maka. Ikon Allah. Tabda mota ta yi wallahi. Allahu akbar. Duniya kenan. Kai. Allah na gode maka. Allah na gode maka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar.
A mama, yanzu zaki yanka wannan igiyan kafin mu shiga mota in je in zagaya da ke cikin gari. Bismillah. Bismillah.
Wannan shine jarumi, jarumi ne. Let's watch this video. Some few minutes.
Ka zauna mana.
Wallahi mama baran zauna ba, sauri nake fa, jira na ake yi.
To, shikenan. Dama mafarki na ka siya min mota.
Mota?
Na ce mafarki na ka siya min mota.
Gaskiya zai yi wuya.
Zai yi wuya?
To ma a wani dalili zan siya miki mota? To wai in na siya miki mota mama, ina zaki je? Kina fa iya yin sati 3 cur baki leƙa ko ƙofar gida ba. Okay, in na siya miki motan zaki ke yawo da ita a tsakar gida kenan?
Yanzu kana nufin ba za ka iya siya min mota ba kenan?
To ni ban ga inda zaki je ban na siya miki motar nan mama. Ga wanda ya kamata a siya wa nan amarya, siya in kawo miki? A'a, haba, haba mama, wannan mafarkin naki ni kawai dan Allah karki sake irin mafarkin nan. Kawai in siya miki mota a wani dalili?
Matarka kenan ta fi ni?
Ni dan Allah mama, in dai akan wannan kika kira ni, kin ga wallahi sauri nake yi, ana jira na.
To, shikenan. Allah ya ma albarka.